Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, duk da cewa 'yan kwanakin nan mun fara magana akan arbitrage ne, wanda mun kawo wa mutane hanyoyi guda biyu na arbitrage, kuma muna tafe da hanyoyi daban-daban insha Allah. So a cikin wannan bidiyo a gurguje za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan wani tsari na Pocket App. Wannan Pocket App ba don kuma na kawo 'yan uwa ba saboda suna ba da kuɗi ne ga sababbi da kuma tsofaffin users nasu. Idan ka je Play Store za ka yi downloading wannan app. Gashi a Play Store, kana zuwa idan ka rubuta Pocket App za ka gan shi, sai ka yi installing nashi. Kamar ni yanzu already na yi register, kawai sai dai idan na open. So zaran ka yi register da application din, idan ka buɗe shi zaka ga ya nuna maka create account, sai ka taba create account ɗin nan. Idan ka shiga create account, zai nuna maka shigar da lambar waya, sai ka shigar da lambar waya ɗinka, sai ka danna next. Kana shigar da lambar waya, zai nuna maka, zai tura maka OTP cikin wannan lambar line da ka saka. Saboda haka sai ka shigar da ita, sai ka sa next. Sannan zai nuna maka ka sanya sunanka, first name da last name, sai ka shigar da wannan first name da last name din. Idan suna uku kake amfani da shi, zaka sanya iya first name da last name ne. Saboda haka sai ka danna next. Sannan sai username ɗinka, me kake so ya zama username? Kamar ni misali yanzu Na Gabas. Saboda haka zaka sa kai ma menene username ɗinka anan, sai ka shigar da shi, sai ka danna next. Sannan za su nuna ka yi creating pin. Wannan pin ɗin zaka iya zaɓa ko ka sa mai guda shida ko ka sa mai guda hudu, ya danganta da wadda ka saba yin amfani da ita. Saboda haka in ka zaɓa sai ka shigar, za su ce ka yi confirming. In kai confirming, shikenan, ka yi creating pin ɗinka insha Allah. Da zaran ka yi creating pin, za su nuna maka ka yi identity verification. Identity verification ɗin nan za ka shiga using verify with BVN. Kana shiga wannan verify with BVN ɗin, za ka ga cewa sun nuna maka ka shigar da BVN ɗinka, 11 digit na BVN ɗinka, sai ka shigar. In ka shigar, sai ka ce next. Kana shigarwa za su tura maka da lambobi cikin layinka da kai rijistar BVN da shi. Saboda haka dole sai layinka da kai rijistar BVN da shi yana nan. In suka tura maka wannan code ɗin, verification code ne cikin layinka da ka rijista BVN, sai ka zo ka shigar da shi, sai ka danna next. Idan ka danna next, your identity zai zama has been verified. Saboda haka sai ka ce done. Kana yin clicking done, za ka ga account ɗinka ya buɗe. A cikin wannan account ɗin, da zaran ka shigo home page nashi, za ka ga cewa, make sure akan home page kake. Kana kan wannan home page din, za ka ga cewa verify your email. Saboda haka sai ka yi clicking wannan verify your email din. In 45 second ka yi ka gama, ko minti 1 ba za ka yi ba. Menene, kana clicking wurin za su nuna maka ka shigar da email ɗinka. Saboda haka sai ka shigar da email address ɗinka, sai ka ce confirm email. Kana shiga wannan confirm email ɗin, za su tura maka confirmation cikin email naka. Saboda haka sai ka shiga ka yi confirming. Da zaran ka yi confirming ka gama kenan, shikenan. A cikin wannan dai home page ɗin naka, idan ka yi scrolling daga ƙasa, za ka ga find friends. Saboda kana yin clicking wannan find friends ɗin, za ka ga reward sun baka. Idan ka shiga wannan find friends ɗin, za ka ga a nan wurin sun nuna maka "You have friends here, show my friends." Saboda haka sai ka taɓa wurin wannan show my friends ɗin. Kana cewa show my friends ɗin nan, ya danganta da adadin yawan abokananka da suke amfani da wannan app din na Pocket App, kuɗin da za su baka. Idan muka duba za mu gani yanzu anan sun ban 400 ne. Akwai waɗanda suke ba su har 4,000, 2,000, 1,100 kaza, 3,000. Ya danganta da yawan abokananka da suke amfani da wannan app din na Pocket App. Wannan shine. Saboda haka idan muka duba za mu ga, kana dubawa cikin ka dawo home, main balance ɗinka, za ka ga 400 ɗin nan, wanda yanzu zan nuna mana yadda ake cire wannan 400 ɗin zuwa account ɗinka na banki, ko kuma duk abin da suka baka, dan za su iya baka har 1,200, kamar yadda na gaya mana. Ga wani, kun ga abokanan shi da suke yi sun kai har mutum 621. Saboda haka kuɗin da suka bashi, in muka duba za mu ga ya kai 1,200. Ga bonus ɗin da ya samu nan, 1200. Ba wani kuɗi da zaka saka, kawai in kai rijista kamar yadda na mana bayani waɗannan steps ɗin, kawai zaka shiga wannan gurin my friends ɗin, ka shiga show my friends, shikenan za ka ga abin da za su baka. Kun ga gashi a history nashi, wannan 1200 din ga ta nan, yana da wani kuɗin already a ciki. Saboda haka sai ya zama 1440, wanda wannan kuɗin zaka iya withdrawing nasu kamar yadda na faɗa mana. Yanzu zan nuna mana yadda ake withdrawing wannan kuɗin. Kuma wannan abun ma sababbi da tsofaffin users ne. Idan sabo ne kai, za ka yi downloading, zan sa mana link, ko in ce ka dama na yi mana bayani, za ka shiga cikin Play Store ne kamar yadda na yi mana bayani, ba buƙatar ma link, kawai ka yi searching Pocket App. Kana yin searching za ka ga application din, kawai ka yi downloading. Haka in tsohon user ne ma kai, kana da information ɗinka, kawai sai ka je ka yi login. Kana yin open, za ka ga wannan application din ya buɗe. Saboda haka kamar yadda na faɗa mana, idan sabon user ne kai, za ka bi waɗannan steps ɗin ka yi register. Idan kuma already kana da shi, kana zuwa dama ka san pin ɗinka kake sawa ka yi login. Saboda haka sai ka zo ka shigar da, idan 4 digit pin ne, in 6 digit pin ne, sai ka shigar, sai ka yi sign in. Kana yin login, idan ma baka da shi sai ka yi downloading. Misali in da ka yi register, sai ka yi downloading, sai ka zo ka yi login. In ka yi login, da zaran ka shigar da wannan pin din naka ka yi login, kamar yadda na faɗa mana a homepage, in muka duba zamu gani ga 400 din da na faɗa mana cewa sun ban. Ban taɓa amfani da shi ba, ni ma sabon user ne na register. To friends ina Sun kai mutum 400, shine aka ban 400. Kamar yadda muke gani, na nuna mana screenshot na wani wanda yana da friends mutum 600 da wani abu, sun bashi har 1200. So kowa ya danganta da abin da za su bashi, sai yan uwa su jarraba, insha Allah za a samu alkhairi. Kamar yadda muke gani, wannan wurin my friends ɗin nan, nan ne ake shiga. So already ni yanzu na riga da na yi. In muka duba za mu ga yanzu haka friends ina 190 friends ne, shi yasa aka bani wannan 400 din. Amma wanda yake da 600 and wani abu friends, in muka duba za mu ga sun bashi har 1200. So ya danganta da yawan friends ɗinka. Nan ne wurin da ake zuwa a yi clicking. Kamar yadda na gaya mana, kai da baka taɓa yi ban ka zo a nan wurin za ka ga wannan show my friends din, sai kai clicking kamar yadda da ne mana bayani a cikin bidiyo din. So yanzu a ƙarshen bidiyo din zan nuna mana ya ake withdrawing wannan kuɗi. Da muka duba za mu ga akwai add cash da send money. Saboda kawai zaka shiga wannan send money din ne, za su ce nawa zaka cire. Ni yanzu misali zan cire wannan 400 din ne gaba ɗaya, sai kawai ka ce next. Saboda kana cewa next, za su nuna maka kai selecting shin me wannan pocket ID zaka tura wa ko kwa zaka tura bank account ne. Sai ka shiga kawai bank account, send to bank account. Kana shiga za su ce ka zaɓi bankin da zaka tura. A nan wurin zaka shigar da banki din, zaka sa sunan shi. Let's say misali ni yanzu zan tura PalmPay ne. Saboda haka kana fara sa sunan shi zaka ga bankin ya fito, sai ka yi selecting nashi. In kai selecting sai ka ce done. In ka ce done, za su ce ka sa account number. Saboda haka sai ka sa account number na wannan 36431435, wannan banki din. Misali ni yanzu gashi 36431435 shine account ina. Muka duba za mu ga suna nan ya fito, Nura Alhassan, wato PalmPay account kenan zan tura. Sai ka ce next. Kana cewa next, za su faɗa maka cewa transaction fee din is free, free of charge ake turawa. Ka yi proceeding. Kana yin proceed ɗin nan, za su ce ka sa pin ɗinka. Kana shigar da pin, za ka yi executing transaction ɗin, kuɗinka zai tafi wannan account ɗin da ka tura. Idan muka duba za mu ga yanzu gashi bayan shigar da pin ɗina, gashi sun nuno min cewa 400 naira money on its way, you send 400 naira to Nura Alhassan. Shikenan, sai ka ce done. Saboda haka duk account ɗinka da ka tura wannan kuɗin zai fita kuma zai tafi insha Allah. Ni yanzu muka duba za mu ga ya dawo zero balance. Idan muka je wurin transaction nawa za mu ga, bara mu ga transaction history na. In muka duba za mu ga transaction history na, sun saka mun 400 a ciki already. So yanzu already, okay, yanzu na yi transaction kuma na cire ita wannan 400 ɗin. Ga transactions. Muka duba za mu ga 400 ɗin da suka samu na bonus, ga kuma withdrawal ɗin da na yi, na tura shi zuwa PalmPay, yana pending. So daga ka dan bashi lokaci, insha Allah zai je duk bankin da ka tura shi. Wannan shine yanda ake cirewa. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.